للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam baraka ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jama'a masu kallon mu da bibiyan mu a cikin wannan shiri na Dausayin Alkur'ani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum yau ma muna tare da Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da kuma Dr. Abdulkadir Ismail Kabara. Dakta, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Sai ni Muhammad Nazifi Inuwa. Yau za mu karasa abin da muka ɗauko ne na waɗannan ayoyi guda 14 da cikin Suratul Baƙara, wanda bayanai sun riga sun gabata game da siffofin munafukai wanda suka zo a cikin waɗannan ayoyin. To akwai kuma misalai guda biyu wanda Allah ya bayar a cikin waɗannan ayoyi dai, wanda su ma duk suna daɗa fito da yanayi ne da siffa na munafukai. Kuma kafin mu ga waɗannan misalan da kuma abin da za mu ɗauka a ciki, ya kamata mu fahimci cewar a babi na ulumul Qur'an, abin da ake cewa da shi amsalul Qur'an, malaman ulumul Qur'an sun kasa shi gida biyu. Sun ce akwai misali wanda za ka iya ganin sa a fili, da an yi maka za ka iya ganewa. Akwai kuma misalin da in an kawo shi a cikin Alkur'ani kana buƙatar wanda zai maka bayanin abin da ake nufi. Yanzu kamar na wannan ayar, mathaluhum kamathalil ladhi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Wannan a fili yake, za a iya ganewa. Amma afaman asasa bunyanahu ala taqwa minallahi wa ridwanin khairun amman asasa bunyanahu ala shafa jurfin harin fanhara bi fi nar jahannam. Wannan shi ma sun ce misali ne. To shi a wannan babin sai suke saka wannan a matsayin misali wanda yake ba a fili yake ba, wanda ina buƙatar sai an yi amfani da ƙwaƙwalwa da tunani wanda Allah ya azurta mutum da shi. Wani lokacin ma sai ka samu wanda yake masanin Alƙur'ani da masanin loga ta Alƙur'ani shine zai iya fito maka da wannan misalin ka gane shi. Abu na biyu dangane da amsal na Alƙur'ani, su malaman ulumul Qur'ani suna kawo hikimomi na kawo misali a cikin Alƙur'ani. Kuma inda za ka bi Alƙur'ani ka tsintsinci ayoyin da suka yi misali, za ka iya ɗauko aya sama da guda 41 wanda dukkaninsu misalai ne a cikin Alƙur'ani, kuma kowace ayar misalin a fili yake. Wannan ana cewa al'amthila wanda suke a fili. Akwai kuma amthila ɗin irin waɗanda suke ba a fili ba, su ma suna da yawa a gurare daban. Kuma duk lokacin da ka ga Allah Maɗaukin Sarki ya ba da wani misali, to za ka ga wasu abubuwa ne ake nufi. Wannan kuma masana Alƙur'ani su ne suka bi, suka ta bibiya, suka gano haka. Sun ce na ɗaya, duk inda ka ga an yi misali, wani lokacin ana son a fito da wani al'amari ne na imani, sannan kuma a kore wani abu na kafirci ko kuma a munana mutane wannan abin na kafirci. Abu na biyu, wani lokacin akan yi misali domin a fito da mutane siffofin munafukai da munafunci, kamar yadda za mu gani a cikin waɗannan ayoyin. Wani lokacin kuma wata shubuha ce ake son a warware ta, sai a warware wannan shubuha ɗin ta hanyar kawo misali. Kamar kaga akwai waɗanda suka dinga cewa shi Allah ya rasa ma abin da zai buga misali da shi. Daga cikin mutanen da suke da kokonto da shakka a cikin Alkur'ani, a rasa misalin da za a yi, sai dai a yi misali da ƙuda ko sauro.
Sai kaga a ayoyin da za mu karanta a Bakara, inna Allah la yastahi ay yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. To wani lokacin wannan shubuhar ake son a kawar da ita, sai a kawo maka misali. Wani lokacin kuma akan kawo misali domin a kusantar maka da abu, ka gan shi a fili yadda za ka iya gane shi. Wani lokacin kuma akan kawo misali, kusan shine abu na biyar ina ga ko na shida wanda da ake kawo misali saboda shi, saboda ilimin da ake so a saka maka ko ake son ka ɗauka kai saurin fahimtarsa da gane shi.
Mathaluhum kamasalil himari yahmilu asfara.
Yawwa, to irin wannan. To amma
ulaika kal an'am bal hum
adall. So kaga a cikin bayanin da ka fara game da al'amthila ko kuma misalai a cikin Alkur'ani, ka yi ishara da cewar wannan ayoyin da za mu karanta ko kuma muka riga muka karanta su, wanda bayanin su ne da tadabburin su yanzu shine za mu shiga. Akwai misali na wuta, akwai kuma misali na ruwa, shine al-mithalun nari da kuma al-mithalul ma'i. To waɗannan misalun nari da misalul ma'i yana da kyau mu ɗan yi tadabburi a cikinsa domin mu ga abin da ke cikin Alkur'ani. Watan shi kansa al'amthila a cikin Alkur'ani sukan fito da balaga ta Alkur'ani, sukan fito da watan irin gogewa ta larabci da take cikin Alkur'ani, wanda in ba ta hanyar wannan al'amsal ɗin ba wannan abin ba zai iya fitowa ba. Saboda haka waɗanda suke da balaga ko suke da ilimin balaga, suke da wannan ɗanɗano ɗin, to da sun ga irin waɗannan misalai ɗin, kamar a zamanance ne waɗanda suka yi zurfi a harkar lissafi, akwai lissafe-lissafen da an kawo su idan mutum ya ji zai ga suna da wahalar warwarewa. Wani in ya warware wannan lissafin ma har sai ya yi ihu saboda daɗin ya kai ga wata natija wacce watakila ta ba mutane wahala sun kasa kaiwa gare ta. To wani idan ya ɗanɗani irin waɗannan al'amsal na cikin Alkur'ani, in yana zaune sai ya miƙe tsaye. Saboda haka shi sa sai ka ga wani in ya karanta wani abin a cikin Alkur'ani bai san sanda yake yin kabbara ba, saboda irin jazibiya ɗin da take cikin Alkur'ani da kuma abin da ya zo a cikin waɗannan misalai. Yanzu dai ga faɗin Allah subhanahu wata'ala, mathaluhum ka mathali ladhi istawqada naran, sannan au ka sayyibin minas sama'i fihi dhulumatun wa ra'dun wa barq. Kaga wancan mathaluhum ka mathali ladhi istawqada naran ya zama misal nari, au ka sayyibin minas sama'i fihi dhulumatun shi kuma ya zama misal ma'i. To ina ga ya kamata mu ɗan tsaya akan waɗannan misalai guda biyu, mu ga menene.
To fassara mana su mu ji.
Ina ga kamar mun fassara su a wancan a darasin da ya gabata.
Okay, a darasin baya, To wanda bai ji darasin baya ba fa?
To wannan dai ma'anarsu mathaluhum ka mathalil ladhi istawqada nara. Waɗancan mutanen da ake ta magana akan siffofinsu munafikai kenan. Misalin su ko kwatankwacin su kamar mutumin da ya kunna wuta ne. Duk wanda ya kunna wuta ɗayan biyu ne, ko yana jin sanyi ko yana son ya ga haske ko yana son ya girki. Watan dai ya kunna ta ne domin ya amfana da ita. Falamma adaa'at ma hawlahu, sai da iga hasken da yake buƙata duk ta haskaka masa gefensa, zahaba Allahu bi nurihim, kawai sai Allah ya bice ta, ya tafiyar da wannan hasken. Wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun, sai koma gidan jiya, aka bassu a cikin dubbai ba sa ganin komai. Allah ya ce summun, watan sun zama kamar watan kurame, ba sa iya jin gaskiya. Bukmun, sannan ba sa faɗatta. Umyun, ba sa ganinta. Fahum la yarji'un, batan da suka fada cikinsa sun tafi kenan, ba za su dawo ba. Wannan ana nuna an yanke musu hukunci kenan, kuma ya nuna munafincinsu munafinci ne ba na aiki ba, wannan munafinci ne na itikadi. Auka sayyibin minas sama'i, wannan misali na biyu kenan, an misalta su, an kamanta su da mamakon ruwa wanda ya sauko daga sama. Fihi zulmatun, a cikin ruwan saboda hadarin da ya zo ya taso akwai duhu, akwai tsawa, akwai kuma walƙiya. Ya ja'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iq, idan aka yi cida sai su dinga sanya 'yan yatsunsu a cikin kunnuwansu suna toshewa domin kar su ji. Hadaral maut, saboda tsoron mutuwa. Wallahu muhitun bil kafirin, watan Allah maɗaukin sarki yana kewaye da kafirai, babu abin da bai sani ba nasu.
Yakadul barqu yakhtafu absarahum, irin walƙiyar da ake kamar za ta fauce ganin su. An ce wannan ana kamanta sauka Alƙur'ani ne da ayoyinsa da walƙiyar da take haska ido ta yi kamar gani ya tafi. Tunda ba ƙur'anin suke so ba kuma ba su da shirin shiriya, da ayat ta sauka sai ta yi kamar za ta fallasa su, kamar tona musu asiri take yi.
Yahzarul munafiqun an tunzala alaihim
suratun tunabbihum bima fi qulubihim kullama adaa lahum mashaw fihi. Duk lokacin da aka yi walƙiya, idan ta haska musu hanya sai su yi tafiya. Watan kaga ana nuna mana Alƙur'ani kamar wata fitila ne, yana haskaka mutum hanya. Wa idza azlama alaihim qamu, da walƙiyar ta ɗauke, hasken ya tafi, duhu ya zo, sai tsaya inda suke. Walau sha Allahu la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim. Idan da Allah ya so, in Allah ya ga dama, da sai ya tafiyar da jinsu da gannansu. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Wannan shine ma'anar waɗannan ayoyi waɗanda suka kawo mana misalai iri guda biyu a cikin Alƙur'ani.
To alhamdulillah, kamar yadda muka gani, doktor ya gabatar mana, jazahullahu khairan, cewa Allah ya buga misali da munafukai da misali ko kwatance iri biyu. Kwatance na farko shine wanda aka kwatanta su da abin da ya shafi wuta. Kwatance na biyu aka kwatanta su da abin da ya shafi ruwa. To sannan kuma za mu ga mun karanto ayoyi kusan da suka yi bayani, ayoyi 13 ko 14 da suka yi bayani akan munafukai da sufofinsu da yawa. To sai Allah yake so ya dunkule, ya lailaye mana, ya cure mana shi, ya bamu misalin su gaba ɗaya da waɗannan sufofin. Duk wanda ya siffatu da siffar, wato rayuwar wanda ya siffatu da siffar ƙarya da yaudara da barna da wawa, jahili wanda bai san Allah, bai san addinin Allah, bai san darajar manzo Allah da ta sahabbai ba, to zai samu rayuwarsa a irin yadda Allah ya kamanta ta da mutumin da ya tsinci kansa a guri mai duhu. Kamar yadda ka faɗa, idan mutum yana guri mai duhu ba abin da yake buƙata irin haske, kuma komai ƙanƙantan haske ana gano tasirinsa idan akwai duhu. Yasa ke cewa ka alamin alan nar, ka narin alal alam. Wato Laraba sukan yi wani abu, sai a samu katon dutse, sai a ɗan kunna fitila a ɗora a kai. To ko ina baƙo yake daga nesa, in ya ɗaga kansa zai hango wannan wato wuta. To sai Allah ya siffanta su da cewa a cikin duhu suke. Me duhun? Ai Allah ta'ala gaya mana, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat. Sana Allah ce kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Sannan Allah ya kira Alqur'ani nur, ya kira wa manzansa nur, wa anzalna ilayka nuran mubina. Ya siffanta kansa ma da nur, Allahu nuru samawati wal ard. Sannan za mu ga cin addu'a da muke yi kullum, Allahumma ij'al fi qalbi nuran wa fi sam'i nuran wa fi basari nuran, an yamini nuran, an shimali nuran, wa min fawqi nuran, wa min tahti nuran, waj'al li nuran, waj'alni nuran, ha gani, wa atini nuran, waj'al nuran fi asabi wa fi jasadi wa fi qalbi wa fi asabi wa fi dami wa fi kaza, ko ina, waj'alni nuran ala nur, wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. To sai Allah ta'ala ya siffanta mana munafukai da cewa a cikin munafuncin nan a cikin duhu suke dindim, da kafirci da munafunci duhu ne, da jahilci ma lokacin duhu ne. Sai Allah ya kawo musu hasken musulunci, sai suka zo suka ɗosani ƙur'ani, suka ɗosani musulunci daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka sai ya haska musu rayuwa, tunda ai sai da haske za ga rayuwa. Shi za ga mumini kullum a cikin haske yake, saboda ya san meye halal, ya san meye haram, in daɗi ya zo ya sani, in wahala ta zo ta sani, ba abin da zai rikita shi. To sai da istauƙada naran, suka kunna wannan wuta, sai Allah ya siffanta abin farko naran. Mu duba bambanci tsakanin naran da kuma nur. Su wuta suka kunna, ita kuma wuta tana ba da abu biyu ne, tana ba da zafi, tana ba da haske. Amma da Allah ya tashi ya ce falamma adaa'at ma haulahu, da wannan wuta ta haska masa abin da ke kewaye da shi. Mewa yana ganin abin tsoro, ga rami, ga mucizai, ga kunami, ga kwalabe, ga abubuwan, sai da ya ga musifar da take gabansa, Zahaballahu binurihim, bai ce wa zahaballahu binarihim ba.
Sai aka ban musu wutar zafinta kenan.
Amma sai aka ɗauke hasken. So da haka sai suka ci gaba da zama a cikin suna ɗanɗana zafi amma ba haske. Iya hasken kawai Allah ya ɗauke basu cikin zafin. So da haka wannan imanin da suka ƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai Allah ya ce mana innal ladzina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufran, sai ce me?
Sun makafaru sun masdadu
Lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila, ko dariqa, ko illa tariqa jahannama a wani gurin, wala din sabila bashirul munafiqina bi anna lahum azaban alima.
liyaghfira lahum.
To saboda haka a nan sai Allah ya ce mana kafirai sun ɗanɗana Qur'ani. Shi yasa aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta karatun Qur'ani, ya siffanta mutum biyu, ya ce muminin da yake karatun Alƙur'ani kamar misalin uturujja, wani nau'i ne na lemo wanda yana da ƙamshi a hanci, yana da kuma daɗi a baki, so zaka amfana da shi ta biyu. Launinsa yana da kyau a ido, shaƙarsa tana da daɗi a hanci, ɗanɗana shi yana daɗi a baki. To sai muminin yana karanta Alƙur'ani saboda zuciyarsa a buɗe take, to sai ya dinga shiga, sai ya zama ya amfana ta hancinsa, ya amfana ta bakinsa, ya amfana da idansa. Muminin kuma daga Alƙur'ani amma baya ɗaukan Ƙur'ani ya karanta, yana da imani, shi kuma sai ya zama kamar dabino. Dabino ko buhu nawa zaka aje a gurin nan, ba wanda zai ce na ji ƙanshin dabino, sai dai ce na ji zaƙin dabino. To ya kashe wa kansa abu ɗaya, ya daina amfana da shi ta hanci, amma yana amfani da imanin yana na a ransa. Wa fi kulli khair, al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Amma wa fi kulli khair, kowa mun in dai da imani akwai rana. To munafikin da yake karanta Alƙur'ani kuma tunda baya shiga zuciyarsa, sai zama kamar raihana. Wani mawaƙin Laraba yake siffanta raihana, ice duk sanda masu shauƙi suka so su shauƙi sai sun ɗauki ranki. Wato ba sa burge sai sun yi kisan kai. Ma'ana fulawa kaga ai tana jiki, sai an zo an karye ta
Sannan za a ba musu.
sannan za a ba masoyi. Ice saboda haka ki yi haƙuri fulawa, idan za mu yi abin nan sai mun ɗauki ranki, sai mun karye ki, sannan mu ba masoya, kuma da sun gama jin ƙanshi a jefa ki a shara, a jefa ki a shara. Saboda haka sai aka siffanta, in kuma ka ɗanɗana ta a baki ɗaci gare ta, amma kuma za ta yi maka ƙanshi a hanci. To sai aka siffanta munafikin da yake karanta Ƙur'ani da wannan. Shi ko munafikin da baya karanta Ƙur'ani kwata-kwata sai aka ce misali hanzala, kamar guna misali, ka gata da wari, sannan kuma gata da bala'in ɗacin ka ɗanɗana ta a baki. To sai Allah ya siffanta su da wannan cewa falamma adha'an ma hawla zahaba Allah wa tarakahum fi zulumatin. Dama a cikin duhun suke, sai Allah ya bai da su cikin duhun su na kafirci, la yubsiruna alhaq, ba sa sake ganin gaskiya. Allah ya toshe musu, ma'ana Allah ya ɗanɗana musu abin, maimakon su amfana da shi, da suka ki amfana da shi sai Allah ya ɗauki abin gaba ɗaya, ba su amfana da shi ba. To kaga sai Allah ya siffanta cewa kamar yadda ya ce can wajen kafirai ko ya ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim. Hanyoyin da ake karɓar saƙonni, zuciya da ji da gani, su ma nan sai Allah ya ce ya doɗe waɗannan abubuwan guda biyu. Summun, kaga tashbihin su a nan yafi ban mamaki, ba a ce hum ka summin ba, sai aka ce summun, baligi kenan, tashbihi baligi, hum summun, su kawai kurame ne, ba ma sun yi kama da kurame ba, a su ne ainihin kuraman. An yi mubalaga, an cire adatu tashbih da wajen shabai da mushabba, an ce kawai su kurame ne kawai. Bukumun, sannan kuma bai bayo ne su, ba sa jin gaskiya, ba sa faɗa gaskiya, umuyun ko ba sa ganin gaskiya. Sai Allah ya ce fahum la yarji'un, su ba masu komowa ba ne zuwa ga gaskiya, saboda Allah ya toshe madodansu, Allah ya ba su Qur'ani, ya ba su sunna, ya ba su annabi, annabi ya haska musu hanya da musulunci, Qur'ani ya haska musu hanya, amma da suka yaƙi Qur'anin sai Allah ya cire musu abin ɗin, sai ya basu cikin matsala. To wannan a taƙaice shine wato misali na wuta da Allah ya bayar. Sai mu ji abin da doktor zai faɗa akan wannan misalin kafin mu ɗora na biyu.
Ina ga misali na wannan na wuta ɗin nan kafin mu a tsallake shi ko kuma kafin Dr. Abdulkadir Ismail ka duba mana shi.
Ina ga ya kamata mu tafi hutun rabin lokaci. Idan mun dawo, in ya so sai mu ji abin da za mu kalla a cikinsa. Jama'a masu kallon mu, dakace mu.
إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.